Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke tabbatarwa cewa cikin suratul Nahl, tabbas mun aiko ma kowace al'umma da manzo, kuma aikin kowane manzo kira yake ga wannan al'umma, ku bautata ma Allah shi kadai, ku guje ma dukkan wani abun bauta wanda ba Allah ba, shine tagut. Wannan shine kiran dukkan manzannin Allah. To amma wannan kira da suka yi, daga cikin mutane akwai wanda Allah ya shiryar da su, kuma daga ciki akwai wanda Allah ya tabbatar musu da kalma ta azaba, batattu ne, ba su rabon shiriya. Don haka wannan misalin guda biyu, Allah ce ku yi yawo saman ƙasa, za ku ƙarshen masu ƙaryata da manzannin Allah. Cikin Bakara Allah subhanahu wataala ke cewa bayan Allah ya tsine ma Iblis, ya ƙaddara wa Adam sabka daga gidan aljanna zawwa sabuwar rayuwa a gidan duniya kamar yadda Allah ya ƙaddara. Allah ba da umarni ga Adam, ku huto gaba ɗaya, da Adam kin da Iblis da Hawa gaba ɗaya. To a nan Allah ya sanar da su cewa wannan rayuwa sabuwa ko sabon gida da aka kai ka Adam zai yi idan shiriya ta je muku daga wajena. Kina Allah nan tun warko ya sanar da Adam da cewa zai aiko da manzanni da shiriya. Ya ce duk wanda ya yi imani ya bi wannan shiriya tawa, babu tsoro ba baƙin ciki gare shi, tabbas kenan zai koma wannan gida da ya huto na gidan aljanna. Amma wanda duk ya butulce ma Allah ko ya kafirce ma Allah, ya karyata da ayoyin Allah, to wannan shine dan wuta kuma mai dawwama a gidan wuta. Cikin suratul Nisa Allah subhanahu wataala ba labarin cewa wasu manzanni da na aika, wasu na ba su labarinka, wasu kuma ban baka labarinsu ba. Na yan wani maganar kissa labarin rayuwa ta annabawa da Allah ya aiko, duk da Allah ya ce ya tabbatarwa ya yi magana da Musa alaihi salam. Allah ya ce ya aiko da manzanni da dama don su yi bushara ga wanda ya bi umarnin Allah na gidan aljanna, kuma su yi galgadi ga wanda ya kangare mu Allah da gida na wuta. Allah ya aiko da manzanni don yanke hujja ga mutane, kasu ce ai ba aiko da manzanni ba ne ba. Allah ya riga ya yanke hujja, kuma dama Allah mabuwayi ne mai hikima cikin tsarin shi.